Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Akwai wanda ya tambaye, wai me yasa kai ko an zage ka bai dace, me zai dame ni, wa zai rage mun daraja?
An dan sama da sautin yayi rawa ba wai ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Gombawa ba za su bi dan baye ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Za a zage mu, bai dame mu ba. Za a mana habaici, bai dame mu ba. Za a mana izgili, bai dame mu ba. Wallahi tallahi billahi, ba mutumin da a duniya zai maka wannan ya rage darajar ka a wurin Allah subhanahu wataala, babu shi. Akwai wanda ya tambaye, wai me yasa kai ko an zage ka bai dace, me zai dame ni, wa zai rage mun daraja? Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ko cikin Hajjatul Ikhlas, ya ce wa manzon Allah, ni fa yadda Allah ya ni, inna madihi zainun, ni fa ina da wata ɗabi'a, in ne ba mutum yana ɗaukaka, in na yaba ka a cikin jama'a ko na maka waƙa ko na yaba ka za a soka. In na zage ka kuma, wa zammi shainun, in na zage ka ko na tsine ma ko na maka habaici, ka shiga uku, zaka walakanta. Annabi ya ce zaka lillah. Annabi ya ce ba gaskiya ka faɗa ba, wannan siffar Allah ne. Allah ne kadai zai yabe ka ka ɗaukaka, Allah ne kadai zai aibata ka ka kaskanta. Duk duniya ba mai wannan siffar. Me zai dame ka da ɗan adam? In ka ga dama ka kafa rediyon BBC World, ka kafa CNN, kullum awa 24 kwana 7 ne kake zagi, bai dame ni ba. Ba abin da za ka rage ni da shi. Duk yabon da ka mana a duniya gabanin kai wani yafi wanda ya fi naka. Duk zagin da za ka yi da habaici, wani yayi wanda ya fi naka. To me baƙuwar magana? Babu wani abu sabo.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.